Wannan shine kai tsaye daga hukumar Karota. Babur mai lamba ɗaya guda 19 muka kama ga su. An kama su da zamba cikin aminci, sun yi wa wani bawan Allah ƙwace, ya zo yi report. Za ku ga duk lambar su iri ɗaya ne. To jama'a, wannan hukunci ya rage naku. Kullum abin da ake faɗakarwa da shi kenan, cewa akwai ɓata gari a cikin 'yan adaidaita sahu masu zuwa suna yin zalunci. Dukkaninsu ga su lamba iri ɗaya ce, 730 taron yesa. Yallaɓai. Lambar su duk iri ɗaya. Don haka jama'a, ku ringa kiyayewa da hawa a daidaita sahu sama da mutum ɗaya ko biyu da masu zaman gefen nan. To yawancinsu ɓata gari ne, suna yi wa mutane ƙwace. Don wannan lambar da kuke gani, report aka kawo cewa a yau ranar Litinin 5 ga watan 8, 2019, da ƙarfe 7 na safe aka kawo report cikin ofis ɗin Karota cewa wannan masu mai wannan lambar, akwai wani bawan Allah da ya hayo mashin, zai zo ya hau mashin a matsayin shi na fasinja, suka tare shi suka mai ƙwace, suka hau sama da shi suka mai ƙwacen kayan shi da kuɗin shi da wayoyinsa. Shi yasa ya gudu ya zo ya report a ofis ɗin Karota. Yanzu daga safe zuwa ƙarfe daga 7, 8, 9, 10 na safe zuwa ƙarfe 2 mun yi nasarar kama babura ƙwaya 29 ɗaya bayan ɗaya ga su. Ranka ya daɗe. Ɗaya bayan ɗaya mun kama su, ga su ƙwaya 29. Don haka wannan ma somin taɓi ne, ba mu gama ba. Muna nan muna ƙoƙari muna neman shauran. Don haka gwamnati ba za ta ƙyale su ba, duk hukuncin da ya kama a kansu za a yi musu. Jama'a, gani dai ya kori ji. Wannan shine abin da ya faru ga shi. Za ku ga lambar su duk iri ɗaya, 730, 730. Ku ringa kiyayewa jama'a. Ku gaya matanku ma su daina hawa babur da mutum biyu, saboda ɓata gari sun yawa suna musu ƙwace. Mazan ma ba su ƙyale ba, to ballantana mata. Jama'a dai kun gani, ku zama shaida. Wannan dai ya ishe ku darasi. Duk su ne nan muka.